Komawa Najeriya, jama'ar jihar Neja sun ce 'yan bindigar da aka yi sulhu da su a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna suna shiga garuruwan su su aikata barna sannan su koma inda suka fito. Honorable Zubairu Ismail Zanna, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja, ya ce sulhun na jihar Kaduna bai zamo alkhairi ga jama'arsa ba. Ga ƙarin bayanin da yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
An ɗauki tsawon kwanaki ko in ce watanni ba a samu irin waɗannan matsaloli da suka fuskanta a wannan yankuna namu ba sai lokacin da aka ce ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun yi sulhu da 'yan ta'adda. To tun daga lokacin na mutanen nan suke gangarowa yankunanmu na jihar Niger, tun daga Gidigori, abin da ya yi Fusharki, ya yi Fandogari, ya yi Ringa, dajin Alawa, nan suke zuwa su fake su zo su ɗibi mutane su wuce.
Bayan kun fahimci hakan, an yi maganar ƙudurin da kuka gabatar, me kuke buƙata a cimma?
A buƙatar mu shine gwamnatinmu na jihar Niger ta ƙara ƙoƙari da gwamnatin tarayya su ƙara tura jami'an tsaro a wannan yankuna namu domin a kare al'umman da suke wannan wurare. Domin abubuwan da suke faruwa a cikin wata ɗaya an ɗaukan mana mutane sama da 132 a wannan yankuna, wasu su kuma ƙananan yara ne. To shi yasa na mika wannan ƙuduri a majalisa domin gwamnatin mu ta jihar Niger da gwamnatin tarayya su taimaka a ƙara tura jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a wannan yankuna namu.
Akwai bayanan da kuke da shi ne da ke cewa mutanen da suka yi sulhun a can ne suke dawowa suna aikata barna a ɓangaren ku kuma?
Ai ba ma wai wani abin zargi bane, mutanen ne su ne suke zuwa su aikata laifi kuma su koma can su je su ci gaba da rayuwarsu. Ai duk wanda ke wannan yanki ya san abin da ke faruwa. Mutane ne waɗanda tun da suka taso za a ce ga sunan ga sunan, kuma muna da masaniyan hanyoyin da suke biyowa su zo su yi wannan ta'addanci kuma su koma. Ba wai zargi ba ne, wannan ya wuci zargi.
To kamar yanzu wane mataki majalisa ta tsaya dangane da wannan kuduri da ka gabatar?
Matakin da majalisa ta ɗauka shine gwamnatin jihar Niger ta ƙara ƙaimi na batun tsaro a wannan yankuna namu. Da a taimaka a ƙara tura jami'an tsaro kamar yadda aka saba domin su kare lafiyoyin jama'a da dukiyoyinsu a wannan yanki namu.
Yanzu shi maganar sulhun da jihar Kaduna suka yi wanda ya kawo sauƙin, kamar ku yanzu a wurinku kuna da aniyar a irin haka?
Mu dai babban abin da muke buƙata shine a tura mana jami'an tsaro domin su kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Mu ne shine babban abin da ke damu a wannan yanki namu.
Honorable Zubairu Ismail Zanna, ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.